Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi. Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
Ya sake damuwa.
Matar Abbas.
Na duba report, na ga gaskiya da matsala. Na ga almost 900,457 ba a biya ba a cikin wannan wata 4 da wuce. Don haka calculation bai yi balance ba. Na biyu, na samu labari cikin calculation, na gani ashe albashin leburori ba ba su miliyan 17. A wannan bai kamata ba ko me. Kinda na samu complaint da mutane. Duk wannan matsala ya faru a cikin office na Abbas.
Yes sir, wannan matsalar ta faru daga ni.
Yes sir. Kafin in tattara report ɗin, mun zauna da Abbas. Mun yi ta ƙoƙari mu ga ta ina za a samu lissafin ya zama equal. To amma gaskiya hakan bai samu ba, saboda wasu matsaloli da shi Abbas ɗin ya ce an samu. Yanzu zancen da yake yana buƙata ne a ƙara mishi lokaci. To amma tunda Allah ya sa ga ka yanzu, shi Abbas ya yi maka bayani, watakila za ka fi gamsuwa.
Abbas, why? What is the problem?
Haka ne sir, wannan matsalar ta faru kuma an yi kuskure. A bayan na zauna da wani kamfani mai Kunkile Investment Nigeria Limited, kuma kafin na amince musu sai da na yi bincike na tabbatar da cewa kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State. So, kuma na amince da hakan ne saboda urgent issue na cewa gwamnati ta dakatar da zirga babur mai kafa biyu, ta mai da shi zuwa keke napep kuma irin ƙirar kamfani. Mun zauna da su, za su ba da 30% na kuɗin. Sai bayan an yi bajet na 2022 sai su biya balance. Ni kuma sai na amince da percentage ɗin saboda na ga cewa akwai sa hannun gwamnati kai tsaye.
To, ka ji MD me ya ce, a kan me ka yadda a ɗauki wannan risk haka?
Inda kuskuren yake sa, an yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment. Shi kuma kamfanin Mai Kunkile ɗin ya samu matsala ne sakamakon badakalar kuɗaɗe a jihar Zamfara, wanda shi kanshi kwamishinan Alhaji Tukur Ibrahim a yanzu haka an dakatar da shi domin mun gani a jaridu.
Abbas, ka ji me ya ce, me za ka ce yanzu?
Yes sir, lauyoyinmu sun je sun zauna da gwamnati kuma sun tattauna, kuma gwamnati ta amince cewa akwai bashin kuma za ta biya, sai dai mu ɗan jinkirta kaɗan.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk. Na biyu, ba zan sun karya da dokoki da yawa da bai kamata ba. So end of the day, yanzu kamata a nemi ko ina da kuɗi a biya wannan a cikin 2 months, a wata 2 kenan. A gama biyawa, ana dakatar da Abbas.
Sorry abokina.
Ina ta kiran ka, ina ta kiran ka, abin ya ban mamaki. It's unlike you.
Sorry abokina. Ai ni sai bayan ka kira ni ma na gane cewa na manto mota ta a kamfani.
Baka ma san inda ka bar motar ka ba.
Dokta, an kore ni daga aiki.
Taɓijan. Haka yake miki waya?
Mudi, da alama fa matan nan za ta yi nasara a kanmu fa.
Na'am inna. Inna su ɗanwa sai dai an ba ma rayu, sai dai in ƙasa ta rufan ido ko an kai ni an binne.
To kana ina, kuma kana rayan. A rana ta ƙarshe da muka ɗauka zai mata korar kare. Ka duba ka gani wata sabuwar alaƙa ce fa ta faru ta samu. Baka ga irin kallon da yake mata ba, wani irin kallo ta dinga masa na rashin kunya a idona.
Inna, kin san ke Allah kike gaya, ba asiri kike ba. Duk komai da lokacinsa. Ba na fidda tsammanin yau komai zai iya faruwa a gidan
Ai ni ba tsammani kawai ba. Ai ni raina ma na cire shi. Na ga alama ba abin da zai iya faruwa.
nan.
Inna, wa'annan mutanen fa da gaske suke yi. Dan na ji ita da mamanta suna magana so ake kwanan nan ki bar gidan nan ko kuma ki mutu.
Mutuwa.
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 Kai sai fa mun ɗauki babban mataki fa.
Kin ji ma hayaniya nake ji ko mai gidan ya dawo ne?
To ko mai gidan ne ya dawo?
Lokacin da nake saukowa shi kuma ya hau samaran shi a ɓace.
Aha. To je kiki gano mana.
To, inna kin ji dai. Kar ki fidda tsammani yau ɗin nan komai zai iya faruwa.
Ai ko in haka ta faru ba ƙaramin daɗi zan ji ba a rayuwar nan tawa. Tashi ki je ki gano mana.
Haba Mudi kai ne ita bin sannu. Mudi, Mudi, Mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma Mudi kai baka duba ba. Amma Mudi kai baka hanga ba. Kulla wancan, juya wancan, haɗa wancan. Jefa wancan, make wancan, doke wancan.
Ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa. Matar Abbas duba halin rayuwa. Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi. Matar Abbas wacce ba ta yin fushi. Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas.
Salma. Salma. Na yadda a zamantakewa ta da ki zan iya miki laifi, ke ma za ki yi a bisa kuskure. Amma idan hakan ta faru Salma, bin matakin sasanci shine mafita.
Abbas, akwai saɓani na kuskure akwai kuma nasarar. Kar ka ɓoye wanda ka yi a bayan kuskure bayan ka san son rai ne kawai.
Ki yi haƙuri Salma. Amma in hakan ya faru, ta ya kuka zai zama mafita?
Abbas, abubuwa da yawa suna faruwa, amma wani abun ɓoye maka nake yi. Ko kuma in nuna maka ba damuwa bayan a zuciyana ba haka ba ne. Na ɓoye maka ne kawai saboda kar ka damu. Kaga hakan kenan yana nufin zan iya ɗaukan matsaloli. Da dama na gwada musu juriya, amma me yasa na kasa ɗaukan wannan?
Ki yi haƙuri Salma. Insha Allah komai zai wuce.
Abbas, wannan matsalan ban shirya ɗaukan ta ba. Shi yasa dole zan yi kuka.
Salma, wallahi duk abubuwan nan da suke faruwa, ni ma ba a san raina ba ne. Babu yadda zan yi. Kuma da ni da zuciyata, wallahi duk a ƙuntace muke Salma.
Ban ga alama ba.
Shikenan. Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda komai zai wuce.
Sai yaushe kenan bayan kullum sabbin matsaloli ne suke tunkaro mu.
Salma, kowane irin aure, kar ki manta akwai irin matsalolinsa. Kuma tunkarar matsalar Salma, shi kaɗai ne mafita kuma shi ne jarumta.
Gwada juriya Abbas, akwai barazana, in rasa ka ko kuma a ƙwace ka.
Salma, na sha miki rantsuwa, wallahi ba kowa a raina, kuma babu tunanin wannan. Saboda haka a duk wata matsala ko damuwa, ki tuna Abbas yana son ki.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Yau Zainab, kin ga yanzu na sayi sarƙar nan ta gwal. Inda ake siyarwa nake neman ina ne inda ake siyarwa, inda zan je ba tare da tashin hankali ba ko an kama ni. Kin san ke mace ce, ko ba kowa sanin inda ake sayar da abin mata. Da waya ce na ɗauko, na san inda zan je in sayar, amma gwal ban san inda ake siyarwa.
In dai gwal ne, Sabon Gari za ka je ka saida shi. Ka san kasuwai?
Sun sabon gari gaskiya ban sani ba, amma in na tsaye da ɗan sahu neman bayani sai zai kai kasuwar Sabon Gari.
Eh. Yawwa. Eh, kasuwar Sabon Gari.
‘Yan gwal ko ‘yan GL?
Eh.
GL ne ko daham ko?
Ƙwarai kuwa.
Bari in je yanzu.
To shi kenan.
Ba.
Haba Mudi, kai ne Mudi. Haba Mudi, kai ne ita bin sannu. Mudi, Mudi, Mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma Mudi kai baka duba ba. Amma Mudi kai baka hanga ba. Kulla wancan, juya wancan, haɗa wancan. Jefa wancan, make wancan, doke wancan. Amma ka san da akwai gaba sannu. Mudi, kai kai Mudi. Tafi sannu, taka sannu. Komai in kai zai yi juyowa. Wata ran sai labari ka ji Mudi. Kulla shari, haɗa shari, jefa shari. Ga makirci kamar shi na da wulaƙanci halin Mudi na. Mudi, a Mudi, Mudi, a Mudi cinye du, a Mudi haɗiye du, a Mudi kwashe du. Baka ƙyale kowa ba, baka bar kowa ba. Mudi cinye du. Kai Mudi, Mudi cinye du, du, du. Mudi, Mudi cinye du. Mudi, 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 Mudi cinye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Wallahi ta matan gwana ce.
Kata.
Wallahi wasu 'yan daba ne 'yan uwanka 'yan daba suka ƙwace min waya daidai da sau. Don girman Allah. Sun ƙwace sarƙar hannuna. Sun ƙwace sarƙar. Wayo ciki.
To amma dai sarƙar tana nan ko?
Sun ƙwace sarƙar. Sun kuma da kan min nan dina.
Yanzu kai kana ganin dan uwanka halin da ya shigo cikin gidan nan, ka duba ka gani maimakon ka azama kai shi asibiti, amma sai kake tambayar wata sarƙa, sarƙa ce wato tafi damun ka fiye da dan uwanka. Iya?
A kin ga irin ta ina. Hana wani hana kai. Yanzu sarƙar nan tana hannun Salma. Izo ya dinka haɗa gulma da munafunci lalle sai da
Kai! Idan baka kiyaye ni ba Allah ranka zai ɓaci. Allah ku Abbas, zan ɓata maka rai na gaya maka. Kai min shiru da bakinka. Yana cikin kana ka tashi ka ɗauke shi ka kai min shi asibiti.
Sun fasa min hanta.
Ina sarƙa, ina kuɗin sarƙa?
Na siyar da sarƙar. Na ta wani dinga haɗuwa da ibtila'i kala-kala a hanya. Da 'yan daba da waye. Da ƙyarkin ga. Na tsira 100,000, ita ma 100,000 ko zan mutu sai na to da ita saboda kuɗin auren ki ne nake so in bayar. Kai na sha wuya.
100,000 fa Mudi.
100,000 kin ganta nan ma. Yanzu ya za a yi da ita?
Ajiye ta nan, aike na aka yi, bari in je in Ka ajiye, in na dawo sai na.
Kin ga fa 100,000 nan Kin ga fa 100,000. Wa zan ba wa zan ajiye kan ajiyan kuma fita su tare.
Haba Mudi kai ne ita bin sannu.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya?
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba shi ba zai iya taka ba.
Matar Abbas cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana, ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Albishirinku makallata fina-finan Hausa, fim ɗin da kuka daɗe kuna jiran ci gabansa. To ina sanar muku da cewa yanzu jira ya ƙare. Rayuwar Duniya Season 4.
Na ta magana na kusa a yaye ni ba gidan nan.
Kai!
Zaituna.
Ni ce ma Zaituna?
Ai ku na rantse da Allah ba zan haƙura ba sai na rama.
Rojan nan ba a raba ki da shi ba?
Kowa ya shiga harkarsa. Na ma watsi ba ta soyayya, kowa ya harkarsa.
Akan dillaliya da kake kallo, wallahi tallahi ba abin da ba zan iya ba. I swear.
Wannan yaran?
Ban gane buga-buga ba.
Kuzila kenan mai neman na kansa.
Ni nake dora ki.
Wallahi ko na Jamilu ne, idan sama da ƙasa za ta haɗu, wallahi ba zan dawo da wannan kuɗin ba dan ka jin gaya.
Kai jama'a.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ka talta mai kaya.
Saboda ka san alaƙata da kai ba ta da wani makoma.
Me yasa Zaituna?
Ka fito da ido na rufe.
Kana jin na Alaji?
Yes sir.
Daga irin rana irin ta yau, ka canza hanya ba na tambaye ka ba.
Ai ko ina dab da tsine mata.
Akan wata banza zaka tsine wa yarka da ka haifa a cikin.
Wannan abin da kika aikata wallahi zai iya zame miki sanadin shiga cikin wutar jahannam.
Gaggarar mataran da kan basakka.
Baby kidnapping?
Dakata, bata cancanta da kai ba, ni ce na cancanta da kai.
Ni ma fa police ne. Dan sanda ne mai shari'a mai hukunci a hannu. Je ke yi.
Ina?
Kwarai kuwa.
Kai! Kai a ban san tinkiya ba ne kai yau?
Maganin ciwon uwarki za a bani.
Kai da!
Duk wannan yana ɗaya daga cikin shika-shikai na gyaran aure.
Ban lamunce da wannan auren.
Tunda sunna ce malam.
Tunda hadisin Annabi da aya Alqur'ani ba su gyara ka ba, auren dillaliya ba su gyara ka ba.
Mu rufe ƙofar nan kan kowa ya shigo sai na ji gaskiya. Ni sai na
Ba fa na shiga.
Shirin Rayuwar Duniya baya buƙatar ƙarin bayani. Shirin da ake haskawa a Tauraruwa TV Shakallo ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare, a maimaita ranar Talata da misalin ƙarfe 3 na yamma, da kuma maimaici na ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe. Tauraruwa TV, tashar ku abin alfaharin ku. Tauraruwa TV Shakallo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Kai da ita bin sannu.
Ba ta jin zancen gawa, matar Abbas, ba ta kyamar yan uwa, matar Abbas, mai halin gaskiya.
Kai, na san kiyaye. Wato abokina, ka ga ni ne mota yau in hau wannan, gobe in hau wannan. Amma yanzu sai na ga wacce nake hawa ita ce karama a cikin motoci.
Gaskiya ne.
Kuma abin da zai baka mamaki, kai ka sani wallahi da ba na iya hawa mota ba AC. Amma ko ka sani yanzu AC mota ta refilling kawai zan yi, amma kwata-kwata na kasa refilling ɗin, haka nake hawan ta. Mantawa ma nake wai da AC nake tafiya ko ba ita.
Wallahi jarrabawa ce daga wurin Ubangiji. Kuma ina so in gaya maka, ba motoci ne ka rasa ba, ka gode Allah.
Gaskiya.
Wani jiya yana gani, yau idansa babu. Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan ƙafarsa babu, ba zai iya taka. Wani yana yawo jiya shekaran jiya, yau yana kwance nishi da ƙyar yana asibiti. Kana da lafiyarka, kana ji kana gani, ka gode Allah. Wannan abu da ya same ka, wata ran sai ka gode Ubangiji, wataƙila wani abin Allah yake so ya nuna maka. Haka kai haƙuri, ka manta da komai wallahi. Allah ya yarda wannan sai ya zama
Insha Allah.
irin phone ɗin nan kala-kala iri-iri da irin su menene jacket na waya, duk irin accessories dai, memory menene ka dinga kawowa. Ina ganin saboda na san ka da jajircewa da kuma nasibi akan sana'a. Ina ganin in kai wannan sana'a za a yi dace.
Gaskiya ne, wannan shawarar ta ni ma na gamsu da ita ta yi.
Ai wannan ina ganin insha Allah za a yi nasara. Kai, ni ban ma tambaye ka ba. Ya Zainab dai? Ina dai jin dai ba da wata matsala dai. Ka san mata.
Gaskiya a sani na da ba wata, in ma akwai sai dai ko da take koyar da sani ta. Amma gaskiya ni ban fuskanci wani matsala da ita ko ɗaya. Ko ku dama ina so in tambaye ka. Yarinyar nan me ya raba ta da mijinta?
Zainab? Ai, ba wani, kawai dai Allah ne, ka san yanayi, to Allah ne mijinta ne ya rasu. To mijinta da ya rasu kuma yarinya mai kirki wallahi. To har yanzu dai yanayin ai shi yasa na ce to tunda Allah ya sa kana cikin wannan Allah ta zo ka, saboda na san mace da na yadda da tarbiyyarta wallahi.
Sai dai kuma ƙarin auren ne sai mutum ya zo shi gani.
Mata ka san ba wani matsala. Ai Salma ba ta da matsala. Ai Salma Allah ya baka mata mai kirki mai sanin ya kamata. Ina ganin Salma ce baka da matsala a aure gaskiya.
Abokina ke. Kai fa ka san halin mata. Wannan ba zai ba shi yake nuna wai ba ni da matsala. In ka kana zaune lafiya da mace, to ko baka taɓo ɓangaren ta ba. Duk lokacin da ka taɓo ɓangaren ta, to fa in ba matsala ma sannan za a ƙirƙira maka ita.
Ai in ka duba rayuwa gaba ɗaya ma haƙuri. Ai ba wani abu da zaka ce zai tafi ma daidai haka. Dole da wannan ups and downs su ne rayuwa. Sai ka yi haƙuri dukkan rayuwar ma haƙuri ne. Ka kai ne na nuna ta. Ce tun da kwana biyu ka shiga matsalar gaba ɗaya gidanta ka daina zuwa shi.
Ka taya ni ba ta haƙuri kuma ka tabbatar mata da cewa insha Allah zan yi zuwa na musamman. In kuma na tashi zuwa ma ni ba dan kai zan je ba, saboda ita zan je.
Gara dai ka je ka wanke kanka.
Gaskiya ne.
Ka wanke kanka, ka san mata.
To amma dai ka ba ta.
Sai ta ɗau abin da zafi. Sai ta fara tunanin ko wani abin ne ko kuma ana wani mitin ɗin. Ka san mata ne.
Gaskiya ne.
Abin da bai ba kai.
Ka san kowane business yana ɗauke da risk a cikinsa. Saboda haka abin da ya fi dacewa da mu, mu yi addu'a, mu shigar da Allah cikin lamarin, sai Allah ya mana jagoranci. Wannan shine mafita kawai.
Haba Honorable Abayazid, wannan issue ɗin fa is serious. Ka san tashin hankalin da nake ciki, ko bacci fa bana iya yi. Sannan kwana nawa ina kiran duk wayoyinku babu wayar wanda ya shiga. Na kuma tura muku a mail amma babu wanda ya kun buɗe ba ku mun reply ba. Ok, za ku shigo? Bari ka ji Honorable. Ka ƙyale ni in shigo in same ku domin ni damuwa take damu, ba ku san irin yanayin da nake ciki ba.
Alhaji Abbas, na san kana cikin damuwa domin kuɗi ne masu yawa. Amma ka yi haƙuri, insha Allah. Insha Allah kuɗin nan za su fito, sai dai jinkiri ɗan kaɗan.
Honorable, yaushe?
Za su fito saboda ka san an yi documenting da gwamnati, kuɗin za su fito.
Ni fa na san komai. Tun da aka yi sakin ɗin kwamishina babu wani abu da yake gudana ta ɓangarensa. Kuma babban matsala ta sai da na gaya ma tun da ka zo gona na ce wannan harkar da kamfanin kwamishina muka yi harka, ba da gwamnatin jihar Zamfara muka yi ba. Saboda haka wannan shine babban abin da yake ɗaga min hankali.
Ranka ya daɗe, ban tare numfashinka ba. Ko jiya mazauna da kwamishina na je na ƙoƙarin ya za a yi kuɗin nan su fito.
Yana bibiya zuwa yaushe? Ku sani wata 2 ya rage min, kamfani suke jira in maida mayan musu da wannan kuɗi. Wallahi abubuwa sun kuma rincaɓe.
Ban gane.
Na kuma gano cewa wasu miliyoyin kuɗi da suka ɓata a ƙarƙashin ofis ɗina.
Wasu kuɗin kuma banda wancan?
Wallahi.
Ta yaya aka yi haka?
Duk wannan ya faru ne saboda rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankalin da nake ciki. Shine wani ya yi amfani da wannan damar ya cuce ni.
Kin zo wani hali ake ciki dan Allah?
Halin da ake ciki shine zan bayyana a gaban kwamitin da suka shirya, zan kare kaina kuma zan dawo da kuɗaɗen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai.
Abbas, lafiya kuwa?
Babu komai Salma, koma ki kwanta.
Abbas, zan iya tutiya na fi kowa sanin waye kai. Na san yanayinka na damuwa ko akasin haka. Tun da daddare da ka dawo na fahimci akwai damuwa a tare da kai. Kawai dai na ƙyale ka ne saboda ka ce ba komai.
Ai ba komai ɗin ne Salma, ki kwanta kawai.
A zatona matsayina ya kai ka ki ɓoye mun komai.
Duk da cewa kowane irin matsalanka ne zai iya zama nawa.
Haka ne Salma, na ƙi sanar miki ne saboda ba na so ki shiga damuwa.
Ya na iya da damuwa, rayuwarmu ta riga ta zama abu guda ɗaya. In na damu da damuwarka shine ƙauna.
Haka ne.
To yanzu dai faɗa min menene matsala?
Salma, matsalar ita ce a lissafin kuɗaɗen kamfani da nake, wasu kuɗaɗe sun yi layar zana kuma ni ne sila.
Amma garin yaya hakan ya faru?
Abbas, ka yi kuskure wajen ba da loan ɗin nan da kai, kuma son zuciya ya shigo. Kuma ina so ka san ya zama wajibi sai mun kai wa ciyaman report na ƙarshen shekara. Kuma yana ganin wannan ba zai taɓa yadda da wani sakaci musamman a aikin kamfanin nan ba.
Haka ne yallaɓai, ni na san na yi kuskure, amma ni ina gudun kar in samu matsala. Saboda idan wannan matsalar ta riga ta bayyana zan iya samun mummunan matsala. Amma yanzu abin da nake so, ka rufa min asiri. Saboda gudun kada in samu matsala. Tunda ka ga wannan matsalar fa da ta faru, shine karo na farko da ta fara faruwa a kaina.
To kai Abbas, ta yaya kuɗin da baka da shi, ni ba ni da shi, ka je ka ba da abin da bai kai 80% ba? Dole ka san yadda za a yi ka cika shi ya dawo 80%. In ba haka ba, ba wata mafita, tunda ka san dole sai an yi report ƙarshen shekara.
To yanzu yallaɓai, menene mafita?
Dole ne ka san yadda za a yi ka dawo da kuɗin nan kafin na gama haɗa report. Kuma sanin kanka ne akwai annual general meeting da za a yi ranar 20 ga watan 12 nan. An tura maka ta email ka gani. Ciyaman zai shigo a zo a yi wannan general meeting, zai koma ranar 23 ga wata don a can Indiyan yake so ya yi Kirsimeti.
Duk wannan matsala ya faru a cikin ofis na Abbas.
Yes sir, wannan matsalar ta faru da kai.
Yes sir. Kafin in tattara report ɗin mun zauna da Abbas. Mun yi ta ƙoƙari mu ga ta ina za a samu lissafin ya zama equal. To amma gaskiya hakan bai samu ba.
Abbas, why? What is the problem?
Haka ne sir, wannan matsalar ta faru kuma an yi kuskure. A bayan na zauna da wani kamfani mai Kunkile Investment Nigeria Limited. Kuma kafin na amince musu, sai da na yi bincike na tabbatar da cewa kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance Zamfara State. So, kuma na amince da hakan ne saboda urgent issue na cewa gwamnati ta dakatar da zirga babur mai ƙafa biyu, ta mai da shi zuwa keke napep kuma irin ƙirar kamfani. Mun zauna da su za su ba da 30% na kuɗin. Sai bayan an yi bajet na 2022 sai su biya balance. Ni kuma sai na amince da percentage ɗin saboda na ga cewa akwai sa hannun gwamnati kai tsaye.
To, ka ji MD me ya ce, a kan me ka yadda a ɗauki wannan risk haka?
Inda kuskuren yake sa, an yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment. Shi kuma kamfanin Mai Kunkile ɗin ya samu matsala ne sakamakon badakalar kuɗaɗe a jihar Zamfara. Wanda shi kanshi kwamishinan Alhaji Tukur Ibrahim a yanzu haka an dakatar da shi domin mun gani a jaridu.
Abbas, ka ji me ya ce, me za ka ce yanzu?
Yes sir, lauyoyinmu sun je sun zauna da gwamnati kuma sun tattauna, kuma gwamnati ta amince cewa akwai bashin kuma za ta biya, sai dai mu ɗan jinkirta kaɗan.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk. Na biyu, ba zan sun karya da dokoki da yawa da bai kamata ba. So end of the day, yanzu kamata a nemi ko ina da kuɗi a biya wannan a cikin 2 months, a wata 2 kenan. A gama biyawa, ana dakatar da Abbas.
Dama haka rayuwa take, sai ka yarda da mutum ya ci amanarka. Shi yasa mutane da yawa sai su rasa ma da wa za su yarda da shi.
Haka ne.
Wannan dalilin shi yasa ka kasa bacci.
To ya na iya Salma?
Kuɗaɗe na duk na zuba su a wasu harkoki na daban. Wayanda kuma suke cikin account ɗina ba za su isa in biya wayannan kuɗaɗen da kamfani suke nema a hannuna ba. Kin ga ko dole in shiga damuwa, Salma.
Dama haka rayuwa take, mutane ba su da gaskiya ko kaɗan. Sai ka rasa da wa za ka yadda.
Wallahi Salma, ni dai kin ga abin da ya same ni.
To amma wannan shine ya saka cikin damuwa? To amma nawa ne kuɗin?
Salma, kuɗin miliyoyi ne.
Matar Abbas ya sake a damuwa. Matar Abbas, duba halin rayuwa.
Kai da farin cikin ka shi nake buƙata. Na tabbata idan ka sai da wannan za ka samu miliyoyin da kake buƙata.
Matar Abbas wacce ba ta yi.
Kuma dai ba za su isa ba. Dama na gaya miki kin san ina da kuɗi a account. Sai in cika da su sai in biya. Ina godiya da kulawarki.
Matar
Haba Mudi, kai ne ita bin sannu. Mudi, Mudi, Mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma Mudi kai baka duba ba. Amma Mudi kai baka hanga ba.
Zainab, ina ta so ki tsaya ki wannan magana. Kin san abin da muke magana da ke. Na yi ƙoƙari an je an sai da abin.
Mudi kenan. Wai kai yanzu Mudi, ka ɗauka duk abin nan da nake yi da gaske nake?
Taka sannu komai.
Eh, haba Mudi. Ai kai kanka ka san wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa.
Ban fahimci manufarki wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Me kike nufi?
Abin da nake nufi, baka ji abin da inna take faɗa ba? Ai kyau na ya wuce da level ɗinka. Ai ni yanzu da yayanka Abbas na dace, ba mutum irin ka ba. Baka ga kyau na ba ne mu.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa. Matar Abbas, duba halin rayuwa. Matar Abbas, ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi. Matar Abbas wacce ba ta yin fushi. Matar Abbas, mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa. Matar Abbas ba ta jin zancen gawa. Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa. Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
Ya sake damuwa.
Matar Abbas
Duba halin rayuwa.
Matar Abbas
Babu ke ba ɗimuwa.
Matar Abbas
Tana yin murmushi.
Matar Abbas
Ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas
Mecece duniya.
Kan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya. Matar Abbas, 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 Matar Abbas.